Gaɓotarin mai gida wanda bai san ciwon kansa ba, shi kaɗai ne zai iya barin wani wanda ba shi bai sake da matarsa a cikin gidansa. A daidai lokacin da wasu mutane suke yin kulle, suke hana matansu fitowa da rana ma sai da daddare, don gudun kada wani ya ga matansu. Sannan ko ƙannensu kai a waɗanda ma 'ya'yan cikinsu ma in sun balaga sukan yi musu shamaki tsakaninsu da matayensu. Sai ga wasu shashashe su kuma waɗanda babu tsarin cikin gida balle na waje. Sun bar matansu sakaka irin yadda mai kiwon dabbobi yake sakin dabbobinsa a titi su je inda suka ga dama su ci abin da suka ga dama, in sun gama kiwo su dawo gida da kansu. Irin waɗannan za ka tarar da su sun bar ƙofar gidansu a hangame, kowa in ya zo yana iya shiga. Akwai gidajen da za ka je ka tadda balagaggun maza suna da dirniya a cikin gidan. Ƙaton baligi mai kimanin shekaru 30, 35 yana iya shiga gidan matansu, tare da cewa yana da 'ya'ya balagaggu 'yan 21 da 2, 25, 30, dukansu 'yan mata ne. Matarsa kuma ba ta fi shekara 50 ba ko da ta yi shekaru a duniya. Irin waɗannan mutanen su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su da suna ad-dayyuth, wanda baya kishi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su shiga aljanna ba. Yana ɗaya daga cikin mummunar ɗabi'ar da wasu mutane suka ɗabi'antu da ita kuma suke ɗaukar hakan a matsayin wayewa ko zumunci tsakaninsu da abokansu da 'yan uwansu, su ƙyale su su riƙa alaƙa da matayensu ko da ba sa nan. 'Yan boko su suka fi kowa yawan yin wannan ɗabi'ar. Duk da kasancewar ya faru akan wasu da yawa, wani ya yi sakaka da matarsa ya bar wani yana shiga, ƙarshe wata fitina ta biyo baya, wani ya bar gidansa babu tsari, 'ya'yansa suka lalace, amma kuma hakan bai hana wasu su ci gaba da yin wannan mummunar ɗabi'a ba. To, Bahaushe da ya ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya ba da labarin irin cin amanar aure da abokai suke wa abokansu, inda ya ba da labarin wani mutum wanda baya nan, ya yi wata tafiya, tafiyar bata yiwu ba, sai ya dawo gida ya iske abokansa har mutum biyu suna lalata da matarsa. Wannan kuwa wace irin shashashan mace ce?
Yanzu fa zina abokai ne ke zina da mata abokansu. Idan ka ga aboki yana yawan zuwa gidanka yana yawan yi ma matarka kyauta, taka masa burki. I am very serious. Kawai ya zo, a larai ya kike? Haɗan lada ina nan lafiya kalau. Look, you look gorgeously gorgeous. Kawai sai cire 250,000 ya bata. Kai da kake kar kake yi mata ka kyautar naira 20,000. Kawai cire dala 500 ya bata. Gobe jibi samu faskare, taka mai burki ya ƙara shiga gidanka, karya masa kafar baya. Akwai shigantaka ciki. Shi yasa wata ran kawai kuna zaune kuna hira, in ya ɗan daɗe bai zo ba, to wani kan na ta'ala yana gari kuwa? Wai mata ka ce ke tambaye ka na ta'ala yana gari? In ka ce menene, ta ce kwana biyu ban ji motsinsa ba, an fara samun matsala, taka masa burki kai ƙara shiga maka gida. Wallahi akwai wanda yake gaya min abokinsu a nan Abuja ya yi bankwana da matarsa ya tafi airport, ya haɗu da gosulo. Akwai wani gosulo da ke harɗewa a kan hanyar nan wani lokaci, ya samu gosulo ya harɗe har jirginsa ya tashi, bai samu fita daga gosulo ba. Yanzu ba yadda ya iya, kaddara ta riga fata, dole koma ina gida. Ba al'adarsa ce zo gidansa bai buga wa matarsa waya ba, ko daga ina, ko daga ofis ya taso sai ya buga mata waya. Ran nan kaddara ya manta, bai buga mata waya gaya mata cewa na samu matsala, na yi missing flight nawa ba. Ya kuma zo kan hanya bayan ya shigo gari, kamin ya karisa gida wasu 'yan harkoki suka riƙe shi, duk dai bai mata waya ba. Sai da maraice lis ya karisa gida. Kun san me ya samu? Abokansa guda biyu suna zina da matarsa. Abokansa su biyu, waɗanda duk duniya babu wanda ya da su kamar su, a gidansa, a ɗakin shi, akan gadon shi.
Ya ce sai da ya ji juwa tana ɗibarsa kamar baya gani. Ko ma mai ya riga an sha shi masalla, an gama cutar da shi. Mai gadi ya haka, ai dama kana zuwa tare da su, duk sanda suka zo shi wannan he used to dash me 20,000 naira. To ko baka nan sun zo ba zan hana su ba, shi yasa suke wucewa cikin gida. Shi yana ganin suna yi wa matarsa kyauta da 'ya'yansa da mai gadinsa, bai san bala'in da aka kulla mashi ba. Karka da kawai abokin ka zo kullum ya ɗauki kuɗi ya ba matarka. Uwarsa tana ƙauye, in fi sabilillahi zai je ya kai mata. Da za ka je ka samu uwarsa, rabon da ta ci naman kaza har ta manta, wata ma har haƙorinta ya fara dafi, da za ta cije ka sai an maka allurar tetanus. Amma bai taimake ta ba. Sai kai ina babansa yake? Da za ka je ka same shi ya bushe ya koɗe, wani tsofin fa da za ka kasta a shana ka sa masa a kwabri tana iya kamawa, amma bai taimake shi ba, sai mata ka zai yi kyauta. Ba laifi ba ne kyauta ta al'ada, amma akwai kyautar da ka ganta ta wuce hankali. Babban musifar da ake fama da ita kenan yanzu, cin amana tsakanin abokai. Matarka ka kasa ka tsare, ba wasa wasa wasa, banda buɗewa abokanka ƙofa akan iyalinka. Musamman 'yan boko nan da kuka sha boko kun ɗauka wayewa ne. Wai in bai nan ma wai abokinsa wai zai zo wai ya kifin ɗinta company, wai mai gidan baya nan. Ta dafa musu shayi, a zauna a dining table ana shan shayi da samosa da Pringles, ana dariya har tafawa ake yi, wai matar abokinsa ce. Kai kuma baka nan, kana Port Harcourt ko kana Lagos ko ma baka Najeriya. Wani ma a zo a zauna a falo kujera ɗaya da matar mutane, wai ana kallon talabijin. Da Allah mu da ƙofar banna ko ba mu da ƙofar banna ba? A mu da ƙofar banna. Kuma shi ba ruwansa. Dan boko da ya sha boko zalla ba mata sirki da sunna ba, wallahi da zai zo ƙarfe 10 ko 11 na dare ya same ka da matar shi kuna shan shayi, ransa ba zai ɓaci ba. Sai kalle kai ce hi. Kuma har labari zai ba da, ya ce Adamu is my best friend. Whenever I am absent, he used to take care of my beautiful wife. Sauna kira mani sha sha sha. In kaga sakarai ku taho tare. Allah ka gafarta mana.
‘Yan uwa, barakallahu fikum, kamar yadda kuka ji Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗa, duk lokacin da ka ga matarka ta sake da abokinka ne ko wani tafiya ambatansa, to ka yi ƙoƙari ka raba shi da gidanka. A ɗabi'ar ɗan adam baya yawaita zancen abu sai abin da yake so ko kuma abin da ya shaƙu da shi. Da zarar ka fahimci matarka tana yawan ambatan abokinka, motsi kaɗan wane wane, ina wane yake, ko labari ne sai ta shigo da magana abokinka, ka yi ƙoƙari ka yanke alaƙar. Ban ce ka zarge ta ba, amma dai ka yanke alaƙar. Akwai alamar cewa ko dai shaiɗan ya fara giftawa ko kuma shaƙuwa ta fara shiga tsakaninsu. Hanyoyin shaƙuwar mace da mijin da ba nata ba galibi hanyoyi ne da miji shine yake iya buɗe su. Barin abokinka da kai yana shige da fice a cikin gidanka, ko kuma ma ka ƙyale matarka tana iya buga waya ta yi magana da abokinka idan baka nan, ko kun yi wata rigima don yi muku sasanci, duk wannan hanya ce da za ta iya bayuwa ga matarka ta shaku da wanda ba kai ba. Da haka muke nasiha ga magidanta, wajibi ne a kula da irin wannan. Idan muka duba wannan labari na Sheikh Kabiru Haruna Gombe da misalan da ya ta bayarwa da faɗakarwar da ya yi, gaba ɗaya yana nuna mana bai dace ba, bai halatta ba mutum ya ƙyale matarsa, ya ƙyale abokansa su riƙa shiga gidansa ko matarsa ta sabo da waninsa. Saboda toshe kafar irin waɗannan fannoni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana namiji ya kaɗaice da matar da ba tasa ba. Akwai wani labari da jimawa wanda shi ma tabbataccen labari ne, na taɓa ba da labarin a cikin Alfurqan. Wani mutum ne da yake tafiya Lagos neman kuɗi, yakan dawo jiharsa bayan wani lokaci, sai dai ya danka amanar gidansa a hannun abokinsa. Saboda tsabagen rashin kan gado fa, wai abokin ne yake masa cefane na abinci ya kai gida, kayan miya ne menene shi zai siyo ya kai gidan.
Mutanen unguwa sun fahimci cewa wani abu yana faruwa wanda irin abin baya faruwa idan mai gidan yana nan. Wannan wani irin abu ne? Sun fahimci cewa duk lokacin da ya zo ya kawo wani saƙo, akwai lokutan da in ya zo baya tafiya, sai ya shigar da mashin ɗinsa cikin gidan kuma a rufo ƙofa ya ɗauki awanni a cikin gidan sannan ya tafi. Sun samu mai gidan sun labarta masa domin ya ɗauki mataki. Ya yarda da abokinsa, ya yarda da matarsa, sai nemi ya ƙaryata labarin. Ƙarshe suka ce ya kamata ka bi diddigi, in ka ga abin da muka faɗi ba haka ba ne sai ka ƙaryata mu. A ƙarshe dai wannan mutum ya ɗauki shawarar waɗannan mutane sai ya ce to in kun ga ya zo ku sanar da ni. Sai irin lincin nan yayi kamar ya tafi, ashe bai bar gari ba. Ai can sai ga wannan abokin nasa ya zo ya shigar da mashin ɗinsa cikin gida. Dan da aka kira shi aka sanar da shi gashi fa mutumin ka ya zo. Mai gida ya dawo, suka haɗu da makwabta aka darfafa cikin gida, ana taɓawa aka ji ƙyaure an rufe. Wani ya tsallaka ta katanga ya cire sakata ɗin. Suna ɗiɗɗikawa cikin gidan nan sai suka samu wannan mata tare da wannan aboki turmi da taɓarya suna aikata alfasha. Ya ci duka, sannan kuma ƙarshe aka miƙa shi a hannun jami'an tsaro. To ire-iren waɗannan abokan waɗanda suke cin amana, ku sani cewa ba sa yin wannan cin amanar sai sun samu guri. Kada ka sake ka ce matarka mutuniyar kirki ce, abokinka mutumin kirki ne. A'a, kiyaye abin da Allah ya hana. Shaiɗan zai iya galabai ganimantar lokaci kaɗai ce wanda suke da juna ya cusa su a cikin wani abu wanda watakila da ba ɗabi'arsu ba ce. Asali kaɗaicewar shine kuskura. Duk abin da biyo bayan kaɗaicewa ɗin, wannan abin dama mai yiwuwa ne. Ina nufin idan da mace da namiji suka kaɗaice, kada a yi mamakin duk abin da za su aikata. Babban abin da za a fara tuhumar su da shine ya aka suka kaɗaice. Ina so ku fahimci yaran, domin alaƙar mace da ɗa namiji kamar alaƙar ashana ce da fankwanta, kamar alaƙar wuta ce da fetur. Matuƙar za a haɗu to sharri zai faru. Da wannan muke jan hankalin matasa ba magidanta, wajibi ne kai wa gidanka iyaka. Kar ka sake wani mutum ya sake da gidanka wanda ba kai ba ne. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.